Turƙashi! Abu Salma ya zazzagi shugaban 'yan Tijjaniyya. Ɗan Sarkin Kilishi ya janye kalamansa a kan shugaban ƙasar Nijar. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma, ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta inda ya zazzagi shugaban 'yan Tijjaniyya, inda yake magana akan cewar fa wallahi tallahi shugaban 'yan Tijjaniyya kawai yana koyawa ɗalibansa ne jahilci, domin kuwa fa abin da mutane ko kuma dai abin da malamai magada annabawa suke magana akan cewar idan jariri ya riga da ya mutu, to insha Allahu zai ceci iyayensa. To akan hakan ne dai shugaban 'yan Tijjaniya ya fito yake magana akan cewar duk wannan magana fa ƙarya ne. To akan hakan ne shi ma dai Abu Salma ya fito inda yake ta maganganu. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Yana cewa wai in jariri ya mutu, wai wannan jaririn shi zai ceci uwa ya ceci uba lahira. Kuma masu kare suna duk sun yarda da wannan, amma kuma ba su yarda Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim za su ceto ba. Kuma su waɗancan shehunan mahaddata ne, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi ibada, sun yi ɗalibai, sun yi komai, suka ce za su ceto. Su masu kare suna suka ce ƙarya ne. Nan kuma jariri da bai taɓa sallah ba duniya, bai taɓa azumi ba, ba wani ibada da ya taɓa yi, sai ka ce shi zai cece ka. Ko ba aya ta gaya ba, haka kawai wanda ya ga dama.
To jama'a, assalamu alaikum. Ga muga titibiri dare ma yayi, amma dai bai kamata a kwanta a wannan magana haka ba. So in muka ji mutum yayi tafka tafka, in ba mu zo mun tafke ba sai mu kasa bacci. Kai titibiri, ka kawo abin ta ajibi. Kun ji da yanda yake rudar jahilai, wawaye, dabbobin da suke bayansa. Saboda ni abin da nake gani yanzu kuma ba wanda ya rage ya fahimci mutussuka ba mai hankali ba ne sai mahaukaci dan uwansa ne kawai ba zai fahimce ba, amma duk masu hankali yanzu sun gane wawa ne kawai, saboda yana rushe duk abin da yake ganin ya saba hankalinsa. Yan uwa, kun ji abin mamaki da ya kawo, wai ya za a yi a ce hadisi ya ce jariri zai ceci mutum bayan bai sallah bai kuma ba? Kai, wannan abu akwai abin mamaki. Kai, wannan abu akwai abin mamaki. To amma yan uwa, mu leƙa mu gani a cikin Alƙur'ani akwai abin da yafi wannan abin mamaki. In ana auna abu da ƙwaƙwalwa ne a ji abu ba zai yiwu ba, sai a gane kawai ƙarya ne. To ayoyin Qur'ani da yawa ba za su tsira ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana, ko ka ji a hankalta ta saba da ta yiwu, za ta tabbata, za a karɓe ta. Dalili shine duk abin da za ka kawo na hadisi ka ce wannan abin a hankalta ba zai yiwu ba, inda hankali yake kwatantawa, a Qur'ani akwai abin da ifi wannan ɗaure kai. Wannan mune musu ilzami ne. Ka san dabbobin cikin da su ce a kaga za su gyaran Qur'ani. Munafiki, fito fili mu tattauna da kai. Ilzami muke ma da Qur'ani, mun yi imani da Qur'ani daga farko har ƙarshe. Ilzami muke ma duk abin da baka mamaki a hadisi, to akwai sama da shi a Qur'ani. Yan uwa, bari mana misali guda ɗaya ko biyu. A Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu. Tsarki ya tabbata da Ubangiji Allah nan da yi tafiya da bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga maharami Maka zuwa masallacin Qudus lailan, a dare ɗaya. Allah bai ce layali ba, lailan, a dare ɗaya Allah yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi imagine fa, a lokacin da Annabi aka yi wannan tafiyar da shi a dare ɗaya, a duniya, a technology duniya, babu abin hawan da ya kai mashin sauri, ba maganar ma jirgin sama ba. A lokacin baka da wani abin hawa da zaka ce to ina jin a kansa aka yi tafiyar. Babu abin hawan da ika yi mota gudu ko mashin. Mafi ƙololo abin hawa shine doki ko raƙumi. Ka yi imagine, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun san shi, sun san kuruciyarsa, sun san mahaifansa da kakanninsa. Ku taso da mutum, kun san babansa dan gidan Abdullahi ne, kun san mahaifiyarsa dan gidan Amina ne, kun san kakanninsa, kun san kabilarsa, wataƙila ma har duhun magariba kuna tare da shi. Kawai ku rabu da shi, ku je ku za ku kwanta, da safe ya fito ya ce muku ai jiya fa na je Kudus. A lokacin da koma hin babu wani abin ya yi daidai da hankali bai ba.
Amma tunda Allah ya faɗa mun yi imani. Kai ne jaki da kiki kake ganin in Annabi ya faɗi magana zaka auna ta da hankalin gidaje ɗurin gona ɗan ƙauyen irinka, kake tsammanin in ta saba ba za a ɗauka ba. Akwai abubuwa da yawa a cikin Alƙur'ani irin wayannan. Yanzu wannan ayar muna jiran ka zo ka yi mata tawaye, ka ce a hankalce ba zai yiwu ba. Domin a yanzu ma da muke da jirgin sama, daga nan Malam Aminu Kano zuwa Jidda awa 4 ake zuwa, awa 5. To tun babu mashin, a dare ɗaya Annabi daga harami ije Kudus ya dawo da safe, kuma ibce da Abubakar na je, kuma Abubakar ya ce ya yadda. A Ƙur'ani yanzu ne zo, ba hadisi ba. Kai ne ɗurin gona ba gidajen ƙauye kake tsammanin da hankali za a auna addini. Sannan mu amfani da hankalin, ku zo ku gani, ku ga hankalin masussuka. Ni za muka ce muku katon titibirin gardi ne da ya ci gadara tuwo ya doɗe ma ƙwaƙwalwa. A hankalin ma hankalinsa baya auna abu daidai. Ma auna ma abin da hankali. Yan uwa, ya ce shehu shehu waliwa da waliwa da aka ce zai ceto, ya hada ce Qur'ani, yayi ɗalibai, yayi kaza. To wannan ka faɗi ɓangaren aikin alkhairinsa. To ba mamaki kuma yayi shirka, ba mamaki yayi bid'a, ba mamaki ma yayi caca, ba mamaki yayi gulma. Faɗi ɓangaren kuma sabo nawa yi. To jaririn da kace bai taɓa sallah ba, to ni kuma zan ce maka ko bai taɓa saba wa Allah ba. Wannan kuma mutane ba su gane ba. Yana auna so nake in ajiye wancan ayar da na nuna muku shi tsirara, ku gane katon banza ne a zaune, jakai take gabansa. Nake so bayan mun wannan mu dawo maganar hankalin, ku gane hankalin nahi ma ɗan cikin cokali ne isa dabbobin ƙauye yake kiɗi masu. Amma ƴan binni da sun san mahaukaci ne. Gidadawan ƙauye da ai za ke ɗiban galada, ƴan uwana wanda suka ci tsangaya, ai ba su waye ba, galibin mu haka muke, shi yasa suke ɗiban su. To ai mahaukacin ƙauye ɗurin gona ba ce muku ba, ɗurin gona, kuma ku san ɗurin gona ba? To ɗurin gona zo ka ji a hankalcan ya fi kama da hankali jariri ceci wacce ta haife, saboda wahalar da ta yi da shi. Mahaifiyarsa ta yi wahalar cikinsa wata 9, ta sha wahalar naƙuda, kuma ya mutu bata amfane shi ba, kuma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin jarabawar daga Allah ne, bata yi shirka ba, ta yadda Allah ne ya mata wannan jarabawar. Allah yana da sauƙi a adalcinsa da rahamarsa, ya kalli girman wannan ya ce ba zan tabar da ke bisa ga wannan wahalar da kika yi ba, na baki aljanna dalilin wannan yaron da kika yi haƙuri kika ban mun. Ai yayi daidai da hankalin ma zai yiwu. Amma abin da ka faɗa, shehuwa da shehuwa ne ya dace Qur'ani iya ɗalibai, to ni kuma na ce maka wataƙila kuma yayi shirka, wataƙila yayi bid'a, wataƙila kuma har yanzu ya kankahe cika kun yan bid'a. To kaga ɓangaren negative kuma. Shi yasa na ce muku a hankalin ma fa gidaje wannan mahaukaci ne ba, jaki ne da kayan littafi. Yanzu kun ga in an koma a hankalcan, na kawo muku a Qur'ani abin da yafi wannan daure kai. Kuma akwai wasu ma a cikin Qur'ani da Allah ya ce tururuwa ta yi murmushi, ta ce da ƴan uwanta sauran tururuwa, tururuwa da kuka sani mai kamar da cinnaka, Allah ya ce ta yi murmushi, ta ce ku zo mu koma cikin rami, ga Suleiman nan kai ya taka mu. Kuma Suleiman ya jiyo magana tururuwa ya ce a ba komai, mun ganki. Wannan ma ya fi ɗaure kai. Wannan matan da hankali ake aunawa jama'a zai yiwu, amma tun da Allah ya faɗa mun yadda ɗurin gona. To dan Allah ka duba a gani, yara yan TikTok irin su Abu Sama, ba malamai ba, suna nuna a hankalcan ma shi jaki ne. Dan Allah in ba jaki ba zai je gaban sa ya zauna ɗau ilimi? Idan ce muku jakai ne a gaban sa suke sauraron sa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine ɗan sarkin Kilishi ya janye kalamansa akan shugaban ƙasar Nijar. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato ɗan sarkin Kilishi, ya fito ya janye kalamansa bayan da ya saki wani faifan bidiyo inda yake ta maganganu akan cewar ai shi ya riga da ya ɗauka fa shugaban ƙasar Nijar ba zai taɓa taimakawa Malam na Ta'ala ba. To sai gashi fa ya taimaka masa. To akan hakan ne dai mutane da yawa 'yan comment section, musamman ma 'yan Nijar, inda suka fito suke ta alwade da shi. To dai yau ya fito ya saki wani faifan bidiyo inda ya janye kalamansa. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nashi ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato ɗazu na yi magana akan wannan bawan Allah, shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Amma da na shiga comment section na kalli comment comment da yawa da al'ummar jamhuriyar Nijar ta yi, sai na yi mamaki ƙwarai da gaske. Wato ni suna ma kallon cewa ni abokin rigimarsu ne a baya. Suna ma kallon cewa ni abokin gabarsu ne ma a baya.
Suna ma kallon cewa akwai wani takun saƙa tsakanin ni Kilishi da mutanen Jamhuriyar Nijar a baya. Saboda haka magana da na yaba masa kan abin arziki da yau Malam na Ta'ala. Da nake kallon comment ɗin 'yan jamhuriyar ne suke cewa wai yau dai na faɗi alheri a kan shugaban ƙasarsu Abdurrahman Tchiani. To ai abin da ba ku sani ba shine ni personally ban da wani problem da shugaban ƙasar ku. Haka zalika ban da wani problem, ban da wani takun saƙa tsakanina da al'ummar Jamhuriyar Nijar sai alkhairi. Na farko, idan muka kalli abubuwan da suka raba mu, abubuwan da suka haɗa mu sun fi abubuwan da suka raba mu yawa. Wancan wani ra'ayi ne kawai na siyasa a baya ko a watannin baya da suka sa na dinga yin maganganu marasa daɗi akan Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ku. Har ya kawo saɓani da rashin fahimta a tsakanina da mutanen Jamhuriyar Nijar. Muka dinga sa'insa, muka dinga abubuwa irin wanda muka yi a lokacin. Amma na farko, harka ta kasuwanci ta haɗa mu da al'ummar Jamhuriyar Nijar. Idan ka zo arewacin Najeriya, mafi akasarin kasuwanninmu za ka ga waɗanda suke zuwa sarin kaya, suke siyan kaya sosai, mutanen Jamhuriyar Nijar ne. 'Yan kasuwanninmu idan ka shiga suna jin daɗin alaƙa da mu'amala ta kasuwanci da al'ummar Jamhuriyar Nijar. Ina tunanin sun fi kowa zuwa su siya kaya a nan. Ka ji ɗaya kenan? To iya wannan alkhairin da suke kawowa su sai kayan mu su tafi na harkar kasuwanci, ai ya kamata mu girmama su. Abu na biyu, addinin Musulunci ya haɗa mu. Addinin Musulunci in the sense that idan ka zo arewacin Najeriya, kaso 99 da rabi ma na al'ummar arewacin Najeriya dukkaninsu musulmi ne. Haka zalika idan ka tafi Jamhuriyar Nijar, da yawansu musulmi ne. Saboda haka Musulunci ya haɗa mu. Haka zalika auratayya ta haɗa mu, musamman idan ka zo jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da sauran waɗannan yankuna. Ka je ga matayen Jamhuriyar Nijar da arewacin Najeriya suka aura a wannan jihohin. Suna da yawa, kuna da jikoki a nan, kuna da 'ya'ya a nan, kuna da taɓa kunna a nan, kuna da 'yan uwa a nan, komai duk kuna da su a nan. Saboda haka mun haɗa jini, mun haɗa auratayya tsakaninmu da ku. Saboda haka waɗannan abubuwan da suka haɗa mu ai ba ƙananan abubuwa ba ne ba. Wancan kuma da ya fara har muka dinga samun saɓani a tsakaninmu da ku, wancan al'amari ne na siyasa wanda tun da aka yi shi ka sake jin mun samu matsala da 'yan Jamhuriyar Nijar har kawo yau ɗin nan. Saboda ba mu ba mu da wani problem. Amma shi interest na siyasa ko wani dalili na siyasa yana iya kawo saɓani a yi shi a lokacin, kuma da an yi shi ya tafi, shikenan magana ta ƙare. Amma ni tsakanina da 'yan Jamhuriyar Nijar babu komai sai alkhairi. Kuma abin da ya yi wa Malam na Ta'ala, dan saboda babu komai tsakanina da shugaban ƙasar Nijar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, ni na ma manta da wancan abubuwan an yi. Shi yasa na fito ne ba masa, na jinjina masa, dan na ga ƙoƙarinsa, kuma na ga abin burgewa, na ga abin alfahari, kuma na ga abin da za a fito a jinjina masa akai. Saboda haka daga yau ku sani cewa tsakaninmu da al'ummar Jamhuriyar Nijar, tun a lokacin ma ku ka ɗauka da zafi, amma ba komai tsakaninmu da ku sai alkhairi, ba komai tsakaninmu da ku sai aminci. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya sake haɗe kan al'ummar musulmin duniya gabaki ɗaya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda Abu Salma ya yi kace-kace da shugaban 'yan Tijjaniya, inda dai ya fito yake ta maganganu a kansa, inda yake magana akan cewar gaskiya fa ya kamata shi ma shugaban nasu ya tashi ya nemi ilimi, domin kuwa fa duk wannan koyarwa da yake fa duk shirme ne cewarsa. Sannan kun ji cewa ɗan sarkin Kilishi ya janye kalamansa akan shugaban ƙasar Nijar bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan gwagwarmayar siyasa a fannin APC na jihar Kano ya fito ya janye kalamansa akan abubuwan ko kuma dai akan kalaman da ya yi akan shugaban ƙasar Nijar, inda yake magana akan cewar ya ɗauka ai shugaban ƙasar Nijar ba zai taɓa taimakawa Malam na Ta'ala ba, to sai dai gashi ya ba wa mara kunya ya zo ya taimaka masa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.